أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, a wannan takaitaccen karatu namu za mu gabatar da maudu'i ne mai mahimmanci daga cikin ainihin maudu'ai wanda ba su gushe ba muna jinsa a harshen da yawa daga cikin ɗaliban ilimi da wasu daga cikin mutane a babin magana akan abin da la'alla mutum bai sani ba, wanda hakan zai iya sa ya ƙiwa wannan abin adalci. Daga cikin maudu'ai masu mahimmanci wanda aka tuhumci Shi'a Imamiyya da su, wanda hakan ya sa da yawa daga cikin mutane ya kai ga sun iya kafirta 'yan Shi'a kai tsaye bisa dogara da wannan maudu'i, shine ainihin abin da ake cewa albada. Da yawa daga cikin ainihin almukhalifun wanda suka saba da Imamiyya a aƙidoji da mabna sun kafirta Imamiyya da dalilin cewa sun yi imani da albada. Amma tambaya, menene albada? Albada, idan muka koma cikin littattafan lugha, wato littattafai na malaman Larabci, za mu ga cewa yana da ma'anansa a lugha, sannan yana da ma'ana a istilahi wanda malamanmu suka fassara shi da shi suka kuma yi bayani a kansa. Idan mutum ya koma cikin littattafai na lugha, zai ga ana cewa ma'anan albada shine ainihin wato az-zuhur ba'd al-khafa, ko kuma ilmun masbuqun bil jahal, wato abu ne ya bayyana bayan ya ɓuya, ko kuma sani ne bayan rashin sani. Kamar yadda a lugha sukan ce misali badali fil mas'alati ra'ayun akhar. Misali kamar mutum ya ɗauki mauƙifi ko wani ra'ayi akan wani abu, daga baya ya canza saboda wani abu da ya bayyana masa sabo. Wani ana kiransa da albada, wato sanin wani abu bayan jahiltarsa, wanda wannan shine albada a lugha. Zaka ji kamar misali wannan ya zo cikin Alƙur'ani, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa ba da lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun. Wato ainihin sai wani abu ya Allah ta'ala ya bayyanar musu da wani abu da ba su kasance suna tsammanin bayyanan wannan abun daga Allah ta'ala ba. Kaga wannan mene? Albada, wato sani ne wanda jahilci ya gabace shi. Tambaya, shin albada da wannan ma'anan shine abin da 'yan Shi'a suka yi imani da shi, wanda ma'anansa shine ana nasabtawa Allah tabaraka wa ta'ala jahilci? Wato akwai wani abu daga cikin abubuwa wanda Allah ta'ala yake sanin shi, wanda wannan sanin jahilci ya gabace shi, wa iyazu billah. Wanda bittifaq malaman Imamiyya zaka tarar da cewa sun yi ittifaki akan albada da wannan ma'anan 'yan Shi'a Imamiyya ba su imani da ita ba. Ainihin mutum yana iya koma zuwa ga littattafanmu da yawan gaske. Farko farko mutum ya karanta littafin Allama Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar, zai ga yana cewa duk wanda ya jingina kalman ba da da wannan ma'anan ta az-zuhuru ba'da al-khafa, haƙiƙa yayi iftira'i wa 'yan Shi'a, wa nahnu lahu bura. Wato mun barranta da wannan iftira'in, wannan ƙaryan da ya jingina wa 'yan Shi'a Imamiyya, wato cewa ba mu yadda da ita ba. Mutum ya koma cikin littattafanmu da yawa ya ga cewa menene aƙidojin malamanmu dangane da ainihin ma'anan albada. Akwai hadisai da yawa da suka zo daga a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam wanda suke kore albada da wannan ma'anan. Takaitaccen misali ainihin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini cikin littafin shi ainihin Alkafi ya ruwaici hadisai daga sahabban Imam guda uku. Daga cikinsu misali akwai ainihin hadisin ainihin Abdullahi bin Sinan. Abdullahi bin Sinan yana cewa ya ji daga Imam Jafar Sadiq yana cewa ma ba da lillahi fi shay'in illa kana fi ilmihi qabla an yabdu lah. Wato wani abu bai taɓa bayyana wa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wata matsala ba face wannan abun ya kasance yana cikin ilimin Allah tabaraka wa ta'ala tun kafin Allah ya yi ba da a cikinsa. Kaga kenan Imam yana kore ba da da wancan ma'anan taluga da ake cewa 'yan Shi'a sun yi imani da ita. Kazalika ainihin akwai hadisin Amr bin Uthman wanda ake ce ma Al-Juhani, shi ma ya kawo hadisi yana cewa daga Imam Jafar Sadiq yana cewa inna Allaha lam yabdu lahu min jahal. Wato Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa bayyanar da wani abu wanda yake wato a baya bai bayyana shi ba ne sakamakon rashin saninsa da wannan mas'ala din. Wannan hadisi din ingantacce ne, yana cikin ainihin littafin Usulul Kafi. Kazalika akwai hadisi na ainihin sahabin Imam wanda ake ce mishi ainihin Mansur bin Hazim, ya ruwaito hadisi yake cewa sa'altu Aba Abdullah, wato na tambayi Imam Jafar Sadiq akan cewa hal yakuna al-yawma shay'un Fi ilmi Allahi, ko kuma hal yakuna al-yawma shay'un lam yakun fi ilmi Allahi bil amsi? Yake tambayin mu cewa shin a yau akwai wani abu da ya faru wanda a jiya ba shi a cikin ilimin Allah? Imam Jafar Sadiq ya ce mishi la, man qala haza fa akhadhahu Allah. Lallai ba wani abu makamancin haka, kuma duk wanda ya faɗi haka to Allah tabaraka wa ta'ala ya kunyata shi. Sai kuma ya ƙara tambayan Imam cewa hal ra'aita hunaka shay'un aw hunaka ka'inun ila yawmil qiyamati alaysa fi ilmi Allah? Imam Jafar Sadiq yake ce mishi bala qabla an yakhluqa al-khalqa. Wato shin kana ga akwai wani abu da ya kasance ko zai kasance daga nan har zuwa tashin alkiyama wanda wannan abun ba yana cikin ilimin Allah ta'ala ba ne? Imam ya ce mishi lallai haka ne, yana cikin ilimin Allah ta'ala tun gabanin ma Allah ya halicci halittu. Wato maslaha ce ta sa a wancan lokaci din Imam bai bayyana ba, wato Allah tabaraka wa ta'ala kai bai bayyana wa al'umma ba, yanzu kuma da ya bayyana wata maslahan ce ainihin ta hukunta haka. Bada da ma'anan ainihin abin da imamiyya suka yi imani da shi shine zuwa da wani abu sabo wanda a baya babu shi, amma rashin zuwansa a baya baya nuna an jahilce shi. Alal misali, wannan akwai shi da yawa a cikin misalsalai. Misali kamar tahawilin da aka yi na ainihin abin da ya shafi ƙibla daga Masjidul Aqsa aka mai da shi zuwa ainihin Ka'aba. Wannan kaman bada ne a cikin mas'alan. Haka zalika akwai cikin shari'o'in musulunci da yawa da muka san an caccanza daga wani hukuncin zuwa hukunci daban. Wannan ma bada ne, wanda kamar mutum ya koma cikin littafin Iddatul Usul na Sheikh Tusi, ko ya koma ainihin Awail Maqalat na Sheikh Mufid, ko mutum ya koma cikin Masabihil Anwar na Sheikh na ainihin Abdullahi Shubbar, mutum zai tarar da zantuttukan malaman imamiyya mufassalan akan cewa bada da wannan ma'anan shine abin da muka yi imani da shi. Kuma wannan ya kasance gaya ne a cikin ainihin tauhidi, kamar yadda idan mutum ya koma cikin littafin Tauhid na Sheikh Tusi, bayan ya gama magana, afwan, na Sheikh Saduq, bayan ya gama magana akan abin da ya shafi bada da ma'anansa na lugha, sai yake cewa walaysal bada'u kama yazunnuhu juhalun nasi. Wato bada ɗin da muka itika da shi ba kamar yadda da yawa daga cikin mutane masu da'awan ilimi ko jahilai suke ɗaukan shi ba ne, ba haka ba ne. Sai yake cewa amma badan da muka imani da shi shine tabbatarwa da Allah tabaraka wa ta'ala haƙƙin taqdimi da ta'khiri, cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da haƙƙin ya jinkirta wani abu, yana da haƙƙin ya gabatar da wani abu. Kazalika akwai hadisi shi ma cikin ainihin Kitabut Tauhid na Saduq kenan, ya ruwaita daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, an tambaye shi akan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, sai yake cewa wa hal yumha illa ma kana thabitan. Wato shin ana ma goge wani abu ne in ba ya kasance dama akwai shi ba? Ba a gogewa sai abin da ya kasance akwai shi. Yace wa hal yuthbatu illa ma lam yakun. Sannan ana tabbatar da wani abu ne in ba dama can babu abun ba. In ka ji an ce an goge, ma'anan shi akwai. In ka ji an ce an tabbatar, ma'anansa a baya babu shi. To kaga kenan a imma sun bayyana mana mufassalan me ake nufi da ainihin ma'ana na albada. Bada da wannan ma'anan na imamiyya akwai hadisi guda biyu, na ɗaya daga ainihin Abdullahi bin Sinan, hadisi na biyu daga ainihin Ibnu Abi Umair, dukkansu daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, yana cewa ma uzzima Allahu bi mithlil bada. A wani hadisin ko wata ruwayan ma uzzima Allahu bi shay'in mithlil bada. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ba a taɓa bauta masa ko ba a taɓa ainihin girmama shi a cikin bauta face da wannan abu ɗin, wato albada, tabbatarwa da Allah tabaraka wa ta'ala haƙƙi na ta'khiri da haƙƙi na taqdimi. Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya gabatar da wani abu, ya so ya jinkirtar da shi, kamar yadda ya faru ya gabatar da wasu shari'o'i amma daga baya ya shafa waɗannan shari'o'in ainihin da shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda a cikin shari'an kuma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi aka gabatar da wasu hukunce-hukunce wanda daga baya aka goge waɗannan hukunce-hukunce ɗin. Shine zaka ga idan mutum ya koma ainihin cikin littafin Awailul Maqalat na Sheikhul Mufid, zai je yana cewa albada da dukkan ma'anansa shine an-nasakh, wato ma'anansa shine nasakhi, a zo da wani abu sai kuma a goge shi, ko kuma a jinkirta wani abu daga baya sai a kawo shi. Wannan shine bada ɗin da ainihin malaman imamiyya suka yi itirafi da shi. Hadisan a'imma ya zo sun zo da yawan gaske akan irin misali, akwai hadisin Imam Jafar Sadiq wanda yake cikin ainihin Kitabul Bada wanda ke cikin Usulul Kafi. Zaka ji Imam yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai aiko wani annabi ba Face sai ya sa annabin nan ya ɗauka masa alƙawura, ya tabbatar masa da abubuwa guda uku. Ya ce na farko mene? Al-iqrar bil ubudiyya, wato wannan annabin sai ya tabbatar da haƙƙin bauta kawai kawai Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya cancanta a bauta masa ba tare da ainihin an yi masa shirka a cikin bauta ba. Abu na biyu, khal al-andad, wato sai ya raba Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan abokin tarayya a cikin harkan bauta. Ya zamto ba zai shirka a tauhidi ba, ba zai yi shirka ainihin a cikin ayyukansa ba, da tauhidi a cikin ainihin shirka a ibada. Duk waɗannan sai annabi ya tabbatar wa da Allah tabaraka wa ta'ala su. Na uku ya ce wa anna lillahi an yuqaddima ma yasha wa yu'akhkhira ma yasha, wato kuma Allah tabaraka wa ta'ala na da haƙƙin ya jinkirta abin da ya ga dama ya kuma ainihin gabatar da wani abu ainihin wanda ya ga dama. Wannan shine ba da da ma'anansa tam wanda imamiyya suka itikadi da shi. Akwai bayanin shi mufassalan cikin littattafan aƙidojinmu da littattafan hadisi wanda malamanmu suka bayyana cikakken ma'anansa da ayoyin Alƙur'ani da suke tabbatar da wannan. Amma ba da da ma'anansa na lugha, kamar faɗin Allah ta'ala inda muka kawo cewa wa ba da lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, cewa wani abu ya bayyana wanda a da ba a san da shi ba, wannan abu ne wanda muke kore kanmu da shi, malamanmu suke nesanta kanmu da shi. Kamar yadda za mu rufe da hadisin Imam Jafar Sadiq wanda yake cewa man za'ama anna Allah ba da lahu fi shay'in bada'u nadama fa huwa indana kafirun billahi al'azim. Wato duk wanda yake raye cewa Allah tabaraka wa ta'ala wani abu ya taɓa bayyana masa na ba da, amma irin ba da ta nadama, wato ba da ta lugha bi ma'anar zuhuri ba'dal khafa, ya ce to wannan mutumin a wurinmu haƙiƙa ya kafirta da Allah tabaraka wa ta'ala. A wata ruwayan ya ce fabra minhu, a wata kisan kuma fabra'u minhu, wato ku barranta da shi. Wannan shine ma'ana na ba da a wajen imamiyya. Za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.